Shawara ce yau zan baki, ya kamata ki bar shaye-shaye.
Ma'aikatar matasa da wasanni ta jihar Kebbi, ƙarƙashin jagorancin Honorable Abubakar Imam Bese, tare da haɗin gwiwar ofishin matar gwamnan jihar Kebbi Dr. Zainab Atiku Bagudu, za su gudanar da gangamin taro na musamman na wayar da kan al'umma game da haɗarin da ke tattare da illar shan miyagun ƙwayoyi a nan jihar Kebbi, wanda za a gudanar a ranar Litinin 26 ga watan Fabrairun shekarar 2018, inda za a fara da taron masu ruwa da tsaki tare da kafa kwamitin sa kai domin ba da shawarwari cikin al'umma da misalin ƙarfe 9 na safe a ɗakin taro na Waziri Umaru Polytechnic Birnin Kebbi. Mai masaukin baki gwamnan jihar Kebbi Sanata Abubakar Atiku Bagudu. Babban bako mai jawabi Farfesa Mojisola Adeyeye, shugaban hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC. Ƙarfe 2:30 na rana, ma'aikatar wasanni da matasa tare da ofishin matar gwamnan Dr. Zainab za su ƙaddamar da cibiyar gyaran tarbiyyar mata da ke ofishin hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi da ke nan jihar Kebbi. Taken taron na bana, yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi a arewacin Najeriya. A zo lafiya.
Ya kamata ki bar shaye-shaye.